Barkan ku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Idan ka san kayan missing AI mining ko kuma a riga an baka baya, so kada ka yadda kai missing din wannan, saboda shi ma kusan shigen AI mining din ne, wanda kuma na san AI mining mutane da dama sun samu alkhairi da shi, ko kuma in ce suna samun alkhairi da shi har zuwa yanzu da muke wannan magana. So wannan shi ma za ka ga cewa za ka zo ka yi registration. Bayan ka yi registration, za ka yi activating na kamar miner ne da sauransu, wanda kuma za ta taimake ka kullum da kullum. Zamo yadda ka samu mutane da yawa sun yi registration ƙarƙashin ka, zamo kuma yanzu za ka rinka samun profit a kowace rana. So zan aje muku link din a cikin Telegram, kuma sannan zan aje shi a ƙarƙashin wannan bidiyon. Kai tsaye idan mutum yana da buƙata sai ya shiga domin yin registration. So da farko za ka iya registration da email, kuma za ka iya yi da number wayanka. So amma ni zan yi da number kai tsaye, wanda zan zo in sanya ta nan wurin 70677762. So kawai sai ka danna send, saboda za su turo maka verification code. Za ka dan jira a turo maka verification code, domin wannan verification code din da shi ne za ka yi amfani. 772, za ku ga cewa gashi an turo min nawa 772934. So bayan an turo maka wannan code din, sai kuma ka zo nan ka zaɓi password ɗinka, nan kuma ka ƙara maimaita password ɗinka, sai ka danna done. So zan sanya password ɗina, sai mu ci gaba da bidiyon. So kamar yadda kuke gani, na riga na zaɓi password ɗina. Yanzu kawai sai in danna "I have read the terms and the conditions." So bayan na danna wurin, kawai sai in danna wannan wurin confirm. So na danna confirm kamar haka, za ku ga me yake ce min. So a register of the same IP has reached. So za ku ga zai iya kawo maka irin wannan matsalan, kai ma zai iya kawo maka wannan matsalolin kala kala. So za ku ga cewa in ya kawo maka wannan matsalolin, kana iya ka je kuma ka sake canja wata browser, sai ka gwada da ita. So da ka canza browser kawai shikenan, sai ka karasa shi, insha Allah za ka ga buɗe maka. Idan ma ki canza browser, ka dan bashi dan lokaci, sai ka dawo ka ƙara sanyawa, insha Allah zai. Sannan kuma ka kula, kada ka sake ka ce za ka yi fake referral, saboda idan ka ce za ka yi fake referral, za ka zo ka gama tarawa kuma su hana ka ka cire. So bayan nan za ku ga cewa nan akwai information yanda ake samun daga wannan a abunan din platform din. Gashi na wurin "Share income direct to your friends, recommend another friends to complete the tax refund, he get 16% of his friends pounds." So za ka ga cewa wannan yana da matuƙar amfani sosai. Kawai sai ka danna confirm a wannan wurin. Da ka danna confirm, za ka ga cewa gashi nan wurin kamar wasu 'yan bayanai ne za a rinka gaya maka yanda wannan abu yake. Recharge you 20 more can you draw level tablet, ga sanan dai abubuwa kala kala. So kai tsaye yanzu abin da ka danna, sai ka zo ka danna start ɗin nan. Kana danna start ɗin nan, za ka rinka ganin information ya wannan platform din yake da komai da komai. Ga wurin tax revenue, ga wurin VIP, ga wurin kuma personal. So duk wanda yayi abin nan, akwai wani platform da muka kawo, Mandera. So wannan yana kusa related to Mandera. Duk wanda ya Mandera, za ka ga cewa wannan kusan duk irin abu iri ɗaya ne. Yanzu za da kai registration, za ka ga sun baka a $3 a cikin wannan account din naka. Idan suka baka $3, za ka ga cewa za ka yi purchasing VIP 0 ne. Idan bayan ka gama registration da komai da komai an baka $3, sai ka taɓa wannan wurin tax revenue. In ka taɓa tax revenue, sai ka taho wannan wurin, gashi nan wurin VIP 0, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa VIP 0, sai kawai ka taɓa nan wurin, a gashi nan wurin purchase. Kana taɓa shi kamar haka, za ka ga ce maka purchase, sai ka danna shi kuma confirm. Za ka ga ya nuna maka purchase successful, sai kuma ka ƙara danna confirm. Registration ɗinka kuma, mutum in dai ka registration ɗinka kuma ya successful, so kawai in kana danna tax revenue, abin da zaka danna kawai sai ka zo ka danna wurin 0 ɗin nan. Kana danna VIP 0, sai kawai ka zo ka danna wannan purchase. Kana danna purchase, za ka ga ya nuna maka cewa purchase successful. So duk after 24 hours sai ka rinka zuwa kuma ka ƙara maimaita wannan process din. Ka zo ka danna VIP 0, ka danna purchase. Da ka danna su kuma, sai ka taɓa wannan wurin completed. Kana taɓa wannan completed din, kai tsaye abin da za ka yi a nan, sai kawai ka taɓa wannan wurin completed. Kana taɓa completed, za ka ga cewa a nan ɗinka, za ka ga cewa a wannan $3 ɗin naka ya shigo, sannan kuma da kuma a rebate ɗin da ka samu a kowace rana. So kullum haka za ka rinka yi. In ka zo ka taɓa nan wurin, sannan kuma ka taɓa VIP 0, sai ka taɓa purchase. Sai bayan ka taɓa purchase, ka yi confirming, sai kuma ka zo wurin completed ɗin nan. Da ka shigo wurin completed shi ma kuma, sai ka taɓa wannan complete ɗin, za ka gan shi wannan wurin. Wato shine kamar a ce ka sai abu kuma ka sai da shi ne lafiya lau ba tare da wani abun nan ba. So wannan shine yanda wannan yake. Sannan ko ba wani wahala yake gare shi ba da komai da komai. So yanzu kawai me za ka yi? Yanzu kawai sai dai ka zo ka ɗauki abun nan ɗinka, referral link ɗinka, ka je da kayi wannan, za ka ga cewa an zara wannan a wato an zara wannan a $3 ɗin da aka baka. So me za ka yi yanzu? Sai kawai ka zo ka ɗauki link ɗinka. Alal misali, sai ka danna wurin promotion link. Kana danna promotion link, sai ka zo ka ɗauke shi kamar haka, copy.
Kana ɗaukar shi copy, sai ka je kai sharing ɗin shi mutanenka da abokananka da duk dai waɗanda ka san cewa za su yi joining. So zama mutane suke joining suna activating, zamo kai kuma za ka rinka samun kuɗi, kuma za ka yi withdrawal ɗinsu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Insha Allah idan muka kai daidai withdrawal, za mu yi muku bidiyo ta yadda za ka yi withdrawal daga cikin wannan application mai suna Buhai Hola BIP.VIP. So insha Allah za mu yi muku bidiyo a cikin shi. Sannan kuma ina ƙara gaya muku, kada mutum ya fake referral. Idan kai fake referral, so kai tsaye ba za su baka dama kai withdrawal ba. Sannan kuma in kana so, zaka iya kai depositin kuɗin ka domin ya ƙara sauri, amma wannan ya danganta daga kai ne. Idan kana da bukata, zaka zo kana iya ka sai BIP1. BIP1 ɗinsu yana kan a dala 18, wanda expected return zaka samu 0.15. A nan wurin kuma za ka ga cewa shi kuma gashi nan wurin expected return din shi kusan $100, wanda expected return life cycle zaka samu 6.99, wato 7 USDT kenan. After 2 days zaka samu 7 USDT. So wannan kuma gashi nan wurin. So gasu nan wurin kala kala, amma dai for now ina ƙara gwada muku ne kawai ka je kai na kyauta. Da zaran kawai kai registration ɗinka inda ya successful, ka danna wurin tax revenue. Kana danna tax revenue, sai ka zo ka danna wannan wurin a wajen zero, alal misali na haka. Kana danna shi kawai, sai ka zo ka danna wannan purchase din. Kana danna purchase, za ka ga sun cire $3 ɗin da suka baka nan wurin, wanda kuma duk after 24 hours idan ka shigo nan wurin zaka rinka ganin a me kake samu da sauran komai da komai. So abin da nake so dai mutum ya gane, akwai wurin user information inda zaka je ka canza password, inda zaka canza duk wani. A nan zamu tsaya. Kuma wannan shine referral code ɗinka. In ka shigo nan zaka ga referral code ɗinka nan wurin. So abin da nake so in ƙara gaya mutane, kada ka yadda ka ce zaka yi fake referral. Ka tabbatar da kai referral ne a ta mutane, ka ɗauki link ɗinka ka raba wa mutane domin a su amfana, kai ma ka amfana. Saboda idan ka ce zaka zo ka yi fake referral, so zaka iya samun damuwa da komai da komai. So insha Allah after nan zamu gwada muku yanda zaka zo kai adding na account ɗinka, kuma sannan yadda zaka sanya wallet address ɗinka, domin kuma in ka tara daidai abin da ya kai minimum withdrawal, zaka iya kai withdrawing ɗin shi insha Allah. So yanan zamu tsaya. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.